الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Bughyatu Kulli Muslim min Sahihil Imam Muslim, wanda fadilatu Sheikh Sayyid Muhammad bin Muhammad bin Abdullah al-Maraqishi ya rubuta rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, jiya mun karanta wani hadisi mai tsawo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayanin waɗansu abubuwan da za su kasance kafin a yi tashin duniya, da kuma abin da zai wakana bayan an yi tashin duniya kafin a yi tashin alkiyama, sa'annan a filin alkiyama, da kuma wani abu babban abin tsoro wanda zai faru a filin alkiyama. Hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda a ƙarshe manzo Allah ya ambaci cewa za a tattaro mutane 1000, bi ma'ana jama'a kaman guda 1000, a cikinsu za a ɗauki 999 a jefa su a gidan wuta, mutum ɗaya ne kacal ɗan aljanna. To shine wani bawan Allah ya ankarar da ni akwai wani hadisi wanda ya yi ƙarin bayani akan wannan hadisi, ya kamata a ce mun kawo shi jiya. Shi ma riwayan Imam Muslim da Imam Bukhari, wanda a karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara yadda da shi, wanda mazo Allah ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla ya Adam, Allah ta'ala zai ce wa annabi Adam ranar tashin alkiyama, zai ce ya Adam, fa yaqulu labbaika wa sa'daika wal khairu fi yadayhi. Sai annabi Adam ya amsa kiran Allah, ya tattara duk sifofi, ya sifanta su da Allah sifofi masu kyau. Sannan sai Allah ta'ala ya ce ukhruj ba'san nar, ka fitar da ‘yan wuta daga cikin jama'arka. Qala wa ma ba'sun nar? Sai annabi Adam ya ce waɗanne ne ‘yan wuta? Qala min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'in, a cikin 1000 ka fitar da 999, su ne ‘yan wuta, bi ma'ana guda ɗaya ɗan aljanna. Ƙala fa za ka, maza Allah ya ce a wannan lokaci ne, hina ya shi sagir, a lokacin yaro ƙarami zai yi furfura, wa ta da kullu za ta hamlin hamlaha, sa'an nan mai ciki ta haifi abin da ke cikin cikinta, wa taran nasa sukara, kuma kaga mutane suna maye, suna magage ko suna gigita, wa ma hum bi sukara, alhali ba abin maye suka sha ba, walakin na azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce take da tsanani, saboda tsananinta shi yasa mutane suka gigice. Ko da yake wannan aya wasu malamai sun tafi akan cewa wannan babban alama za ta kasance ne a lokacin da aka yi tashin duniya. Idan aka zo tashin alkiyama kuma, to lallai akwai damuwa fiye da abin da ya faru a lokacin da za a yi tashin duniya. Shi yasa manzo Allah ya karanta wannan aya. Qala fashtadda zalika alaihim, sai wannan al'amari yayi tsanani ga sahabbai. Idan aka ɗebo mutum 1000 aka cire 999 aka jefa su a gidan wuta, to wannan 999 ba a san su waye ba, kowa ma yana iya fadawa kenan. Qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, ayyuna zalika rajul, wai wani mutum ne wannan mutum guda ɗaya tilo wanda zai samu kuɓuta ya shiga aljannan Allah? Faqala, sai maza Allah ya ce abshiru, bi ma'ana ku yi albishir, ku yi farin ciki kenan. Fa inna min ya'juja wa ma'juja, lalle daga cikin ya'juju da ma'juj za a samo alfan guda 1000, bi ma'ana guda 999. Wa minkum rajulun, malamai suka ce alfan ɗin nan illa wahidan, za a samo 1000 amma ban da guda ɗaya, guda 999 kenan, mutum ɗaya yana cikin ku. Su kuma Yajuju da Majuj Za a samu 999, shine mahallin shahid namu. Qala summa qala, sana sai manzo Allah ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, inni la atma'u an takunu rubu ahlil janna, lalle ni ina kwaɗayin, ina fata al'ummata ku kasance ɗaya bisa hudun ‘yan aljanna. Fahamidna Allah, sai muka yi godiya ga Allah, wa kabbarna, kuma muka yi kabbara, muka ce Allahu akbar. Thumma qala, sana sai manzo Allah ya sake cewa, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, inni la atma, lalle ni ina kwaɗayi, ina fata, an takunu sulusa ahlil janna, ku kasance ɗaya bisa ukun ‘yan aljanna. Fahamidna Allah, Abu Sa'id al-Khudri ya ce, sai muka yi godiya ga Allah, wa kabbarna, muka yi kabbara, muka ce muna godiya ga Allah. Thumma qala, sana sai annabi ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, inni la atma, lalle ni ina kwaɗayin, an takunu shatra ahlil janna, ku kasance rabin ma'abuta aljanna. Inna maslakum ko inna mislakum, lalle misalin ku ya ku al'ummata, fil umami, a cikin al'ummomin da suka shuɗe na duniya gaba ɗaya, kamithli sha'ratil baida fi jildi sawlil aswad aw karraqama fi zira'il himar. Maza Allah ya ce kamar ainihin gashi ne wato fari a cikin sa wanda yake baki kirin, to al'umman manzon Allah kaman gashi ne fari guda ɗaya tilo, wanda idan ya bayyana za a iya gane shi, ko kuma ainihin lawuni ko ja ko zane a ainihin kafan jaki wanda yake baki wulub. Saboda haka a samu wani abu baki kirin, al'umma manzon Allah wato kaman su ne ainihin farin daga cikin bakin. Cikin sauƙi za a iya gane al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ranar tashin alkiyama. To da wannan magana waɗansu malamai suke cewa Yajuju da Majuju ɗin nan ai zuriya ce ta Annabi Adam daga Yafet ibn Nuh. Wasu kuma suka ce a'a, zuriya ce ta Annabi Adam daga wata matarsa wanda ba Hawwa'u ba. Waɗansu kuma suka ce wato Annabi Adam ya yi mafarki ne da waɗansu dai maganganu irin waɗannan waɗanda yake bila asanida, babu dalilai. Shi yasa duk bayanan da muke yi ba mu ce Yajuju da Yajuju mutane ba ne, saboda ba abin da ya tabbatar da haka. Amma abin da ya tabbata ranar tashin alkiyama, domin Allah ya kwantar da hankalin bayin Allah na ƙwarai, musamman ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to za a ɗauko tikitan 999 a cikin Yajuju da Majuju waɗanda suka yi ɓarna a bayan ƙasa, wanda kuma mun karanta ɓarnan da suka yi, wanda ko menene cinye shi suke yi, ɗan adam ma ba su bar shi ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi maganin su da wannan. Shi yasa wutar Allah wato tana da hatsari ƙwarai da gaske. Wani hadisi Imam Muslim ya ruwaito, Imam Al-Bukhari ya ruwaito da ainihin alfaz muktalifa kamar yadda ya zo a cikin ainihin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala a yau za mu tashi daga hadisi na nawa? 500 da nawa? Na'am. Hadisin wane ne? Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu an. Hadisi na 567 ko da takwas? Da 68. An Sahal bin Sa'ad radiyallahu an qal ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maza Allah ya yi mana bayani wata rana ya ce, yusharun nasu yawmal qiyama, za a tayar da mutane ranar tashin alkiyama. Ko da yake alhashar shine tarawa, za a tara mutane ranar tashin alkiyama. In aka ce yub'athun nasu shine za a tayar da mutane, yusharun nasu za a tara mutane. Menene bambancin su? Menene bambanci tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu, yub'athu da yuhsharu? Na'am.
Don haka ce za a tayar da mutane daga cikin kabarurukansu kenan, za a fitar da su, za a tayar da su, za a fitar da su. Amma idan aka ce yushar, za a tara su, bi ma'ana duk wanda ya tashi a bangon duniya ko duk jama'an da suka tashi a bangon duniya, Allah tabaraka ta'ala zai sa mala'iku ko kuma iska ta kaɗo su sai sun zo filin alkiyama. Wani da kafa, wani da ciki, wani da ka, kamar yadda za mu gani. Shine yusharun nas, za a tara mutane. Kuma wani abin mamaki, ba wai mutane kadai za a tara su ba ranar tashin alkiyama, har da dabbobi da aljanu. Don za a tara mu waje guda. To a ina za a yi wannan taron? Ala ardin baida'a afara'a ka qursatin naqi laysa fiha alamun li ahadin. Maza Allah ya ce za a yi wannan taro ne a bisa ƙasa wanda take faraƙal ka ƙursatin naqi, kaman abin da aka tace shi tsantsan, laysa fiha alamun li ahadin, babu wata alama ga kowa. In ka tashi ba za ga alaman gidanka ba, balle gonarku, ba za ka ga alaman garinku ba, balle ƙasarku. Ina masu mamayen filaye? To kaga sai ka ji tsoron Allah. Idan za ka mallaki fili, ka mallaka ta hanyar halal, ba ta hanyar ƙwace da zalunci ba. Domin ranar takin alkiyama, wallahi duk alaman da ka sa da wanda aka sa ba za ka ga alama ko ɗaya ba. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya canza sama, ya canza ƙasa, ya share komai. Za a yi tashin alkiyama ne a filin Allah, la tara fiha iwajen wala amta, babu tudu babu gangare. Saboda ƙasa tana miƙe kuma faraƙal. Tunda kafin wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi ruwan da zai wanke ƙasa. To ƙasan ma canza ta za a yi, ba wannan wanda aka wanke ba, a'a, Allah Tabaraka wa ta'ala zai canza ƙasansa ta musamman, kamar yadda za mu samu aya a gaba. Don haka duk mutumin da ya tsammanin a lahira wai zai iya gane wani abu, wallahi ba abin da za ka iya ganewa, ba abin da za ka iya ganewa. Abin da kawai za ka gane daga cikin ayyukanka na alheri ko na sharri. Tunda idan mutum ya aikata alheri, kaga idan ya tashi zai ga faran aniya. Idan mutum ya aikata sharri ko ya yi barna, to idan ya tashi zai ga bakar aniya. Wannan alama ce kawai zai iya ganewa. Don duk wanda ya tashi daga kabarinsa, in ɗan aljanna ne zai gane, idan ɗan wuta ne ma zai gane, in bayan ya sha wahala ne ma sannan da ƙarshe zai je aljanna zai gane. In wanda za a yi wasan kura da shi ne a filin alkiyama kuma ƙarshe bata a cikin ribibin jahannama, shi ma zai gane. Saboda haka al'amarin tara mutane ranar tashin alkiyama wato ba abu ne mai sauƙi ba. Wala hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Sai hadisi na gaba, hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisin Nana Aisha, Allah ki kare yadda da ita. Yaushe aka haife ta? Kafin annabci ko bayan annabci? Kwaman tambaya, bayan annabci? Ba kafin annabci ba? Aishan matar annabi, ka ce kafin a aiko annabi aka haife ta? Matar annabin? Yaushe aka haife ta? Kafin annabci ko bayan annabci? Za a sake jaddadawa? Bayan annabci? To da shekara nawa annabi ya aure ta aka ɗaura musu aure, kuma da shekara nawa ta tare? Da shekara 9 ta tare. To da shekara nawa aka ɗaura musu aure? Shekara 6. Ta ce mahaifiyata ta rinka bani abinci tana kulawa da ni a cikin waɗannan shekarun har sai da na yi ɓulɓul. Sai masu gida su gane. Allah ya taimake mu. Hakika an haife Aisha radiyallahu anha bayan annabci ne.
Bayan an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka haife ta. Sai da ma aka yi nisa, an yi da'awa a ɓoye, an zo ana da'awa a bayyane, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara aka haife ta. Daraja da ɗaukaka da ilimi a musulunci ba shekaru ba ne, dace ne kawai. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka dace za ka samu, bai maka dace ba to sai dai ka yi iyaka ƙoƙarinka. Sai dai mutumin da yake da shekaru shi ma yana da nasa. Wannan ba kana da shekaru irinsa ba ko ba kana da hurhura irin tasa ba, to fa ba za ka kamo shi ba. Amma sa manyan kaya da ainihin goho, wannan duk barazana ne. Zai idan Allah Tabaraka wa ta'ala bai baka ba, ba inda zaka je. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi an karɓo ne daga matar manzon Allah Aisha radiyallahu anha. Qalat, tace: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an qawlihi azza wa jal. Kaji manya suna tambaya. Aisha, Allah shi kara yadda da ita, tace da kanta ta tambayi Annabi dangane da faɗin Allah ta'ala: yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa samawat. Ranan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake canza ƙasa, ghayra al-ardi, ba wannan ƙasa wanda aka yi lugude a kanta ba, wa samawat, ƙasa ma, wato ainihin sama ma ita ma za a canza ta ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wa samawatu matwiyatun bi yamini. Ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai naɗe ainihin sama ko kuma sammai. In aka ce a sama guda ɗaya ko a samawatu fa sun zama sammaku kenan ko sammai. Eh, duk Hausa ne da sammaku da sammai ɗin, domin duk suna gwada jam'i ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya naɗe sama, wata saman ce daban, sannan ƙasa ma an canza ta, an naɗe ta, an kawo wata ƙasa daban. Ta ce sai na tambayi Annabi ƙarin bayani akan wannan aya. Fa aina yakunu nasu yawma idhin ya Rasulallah? To lokacin da za a yi wannan canji, ina mutane suke? Mutanen da suka mutu suna cikin ina? Eh, suna cikin ƙasa. To yanzu za a canza ƙasan, ina za a kai su? Maza Allah ya ce ala sirati, duk za a tattara su a bisa sirati. Shi yasa wannan waje ne mai faɗuwa, jahannama zai faɗi, don ture ture za a je ana yi. Kaga kenan mai ƙarfi zai ture mara ƙarfi, amma wani irin ƙarfi kenan? Ƙarfin imani. Saboda a can babu cuwa-cuwa, babu BIO. Ba haka Hausa suke faɗa ba? Babu BIO, saboda gaskiya ne tsantsa. Wanda yake da imani mai ƙarfi shine mai ƙarfi a wajen Allah. Wanda baya da imani, ko mai ƙarfinsa ko ya kai na bakin ƙarfe ne, to ƙarfin ba zai tasiri ba. Ran tashin kiyama zai tashi babu komai, yadda ka san fanko haka zai tashi. Lalle manzo Allah ya ba da amsa, ba domin Annabi ya faɗi wannan ba to sai a bar malamai da taraddadi. In aka zo za a naɗe ƙasa, za a canza, to mutane ina za a kai su? Manzo Allah ya ce ala sirati, suna kan sirati. Manzo Allah ya ba da amsa, kuma amsa abin tsoratarwa. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wani hadisi Imamu Tirmidhi da Ibn Majah da su ruwaito. Sai hadisi na gaba, ana Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu an, an karbo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah shi kare yadda da shi. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, daga manzo Allah, manzo Allah ya ce: takunu al-ardu yawm al-qiyama, ƙasa za ta kasance ranar takin alkiyama idan Allah ta'ala ya shura ta, ya naɗe ta, ya tattara ta, za ta kasance khubzatan wahidatan, yadda ka san waina ko masa ko ainihin gurasa ko ragifi, to haka ƙasa za ta kasance. Saboda haka mai yiwa za ta iya, wato za ta kasance rawun kenan.
Kaza idan aka ce masa ko waina, za ka iya ɗaukawa da hannu ko ba za ka iya ba? To haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai da ƙasa gaba ɗayanta. Abin mamaki, ƙasan nan guda nawa ne? Guda nawa? Guda bakwai. Saboda me? Wata aya kenan? Wata aya ce ta gwada cewa sama guda bakwai ne, ƙasa guda bakwai? Ko da yake ayoyin sama guda bakwai suna da yawa ko? To ƙasa fa?
خلق السماوات والأرض.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci
خلق السماوات ومن الأرض.
Allahu allazi
خلق السماوات.
khalaqa samawati wal arda.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن
Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin
الأرض
wa min al-ardi mislahunna. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Yatanazzalu al-amru bainahunna bima'ana baina as-samawati wa baina al-ardin, eh? Aw baina as-samawati wal ard. A taƙaice dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wato sama guda bakwai, ya ce sab'a samawatin. Wato akwai wani abu wanda ake kiransa kamar kwan gaba kwan baya, sai da aka fara ambaton lissafi tukuna. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, Allah ya halicci bakwai na sammaku. Sai ce wa min al-ardi mislahunna, wa min al-ardi, daga ƙasa kuma mislahunna, misalin su da jam'i mislahunna, bai ce mislaha ba, sai ce mislahunna, misalin su, wato taron su su sama. Da wannan ne malamai suka ce ƙasa ma guda bakwai kenan. A taƙaice a hadisi kuma manzon Allah ya ambaci al-ardin, da ya ambaci as-samawati sai ya ce wal ardin, da ainihin ƙasai. Saboda haka su ma guda bakwai kenan. To amma duk wannan ƙasa guda bakwai ɗin nan wanda take da tafiya mai kadada, wato kadada mai nisa, domin daga ainihin ƙasa ta ɗaya zuwa ƙasa ta biyu Allah ne ya san nisan da yake tsakani. Amma manzo Allah ya ce duk waɗannan ƙasan gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai tattara ranar tashin alkiyama ya mayar da ita kamar waina. To ka san lalle ranar tashin kiyama akwai aiki, akwai manyan ayoyi. Fata dai Allah ya sa mu cika da imani. Don ka sani komai matsayinka, komai girmanka, tunda Allah ta'ala ya mutsa ƙasa ya mayar da ita kamar waina, to kai fa in ka saba wa Allah, in aka tashi ya mutsa ka, to za a koma kamar me? Kamar ƙwayan zarra. Allah ya kyauta. Ay takunu al-ardu yawm al-qiyama, sai ya ce me? Khubzatan wahidatan yakfa'uha al-jabbaru bi yadi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai rinka juya ta da hannunsa. Haka Allah yake, haka manzo Allah ya bayani. Yasa malamai suka ce mu tabbatar wa Allah ma asbatahu li nafsihi aw asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abinda Allah ya tabbatar wa kansa ko manzon Allah ya tabbatar masa. Biyadihi, da hannunsa, kama yaqfa'u ahadukum khubzatahu fi safari. Sai manzo Allah ya buga misali. Aka ce tunda manzo Allah ya buga misali, to wannan babu laifi a gwada misali wa mutane. Kamar yadda ɗayan ku yake juya wainansa a lokacin tafiya. Mutanen da idan suna tafiya to sukan tafi ainihin da wutansu. A cikin me suke samun wuta? In za su ci abinci suke ɗuma abincinsu. Eh? Daga kyastu. Suna amfani da kyastu. To in baka gane wannan ba, akwai bishiyan da yake take ɗanya, idan ka ainihin karyota ka haɗa ko da ciyawa ko da wani abu ko ita da ita ka ainihin goga, to wuta ce za ta fita. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ambaci ayan ba a cikin suratul waqi'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci ayan, tana daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya gwada wa mutane yadda yake fitar da mina shajaril akdari nara. Daga ɗanyar itaciya Allah yake fitar da wuta. Ya za mutanen da su ba yawo suke yi da ashana ba, ko kuma wani abin da ake kunnawa, menene sunansa?
To koma menene sunansa, su ba su yawo da wannan kyastu ɗin ma, ai daga baya ne aka samo kyastu. Saboda haka wannan itaciya suke karya su ainihin goga, sai ga wuta ta fito. To wannan ya gwada tuntunin ashe akan ci abu wanda aka ɗuma shi. Shi yasa za su zo da abinsu wanda za su ɗora su ainihin ɗuma abincinsu suna juyawa. To idan waina ce wanda tana nan kaman mara, idan aka saka ɗaya gefen yayi zafi, ai za a juya ɗaya gefen ma ya zafi ko? Shi yasa manzo Allah ya ce kamar yadda ɗayan ku yake juya wainansa a lokacin da yake tafiya, to haka Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya tara ainihin ƙasa ya mayar da ita kamar waina, haka zai rinka juya ta kowa yana gani. Lallai akwai babban al'amari. Nuzulan li ahli aljanna, kai ƙarshe ma sai a maishe ta waina abin tabawa ga mutanen aljanna. Yadda ka san abinci haka Allah zai mai da ƙasa. To amma a nan ya takaita mana hadisin ne, bai kawo mana ƙarshen hadisin ba, wanda an ɗauko wani hadisi ya kai ƙarin bayani. Wasu Yahudawa da suka tambayi Annabi, wai idan ‘yan aljanna suka shiga aljanna, da me za su fara karyawa? Da menene za a fara tarbansu? Eh, maza Allah ya faɗa musu, ya ce hantan kifi. Ba domin ana masa wahayi ba, da ba zai san wannan ba, don ba wanda ya sai san wannan sai wanda Allah ya masa wahayi. Hantan kifi za a dafa, ko za a gasa, ko za a soya, ko za a yi farfeso, ko za a yi ragadada. A kawo 'yan aljanna su fara tabawa. Bayan nan kuma sai me? Sai ainihin ingarma ko ƙosasshen sa. Wannan ma wallahu alamu. Gasa shi za a yi a kyafe shi. Mu dai mun sani a duniya abin da ake kyafewa rago, don ba saniyan da za a yanka a feɗe a yi rumfa a ɗora ta akan rumfa, rumfan ya zauna. Amma ana sa rago ko akuya. To ba mamaki kyafaffen sa Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a yi ko farfe, bi ma'ana yi farfesu ko a soya, wallahu alamu. Ya sa duk wanda ya yawunsa ya kawo, sai ya ƙara aikin alheri, sai ya ƙara wa aikin alherinsa mai ko giya. Domin saboda in ka ƙara aiki, to za a kasance ainihin cikin waɗannan bayan Allah. Allah ya sanya mu cikinsu. Saboda haka bai ƙarasa mana hadisin ba, wanda inda an ƙarasa hadisin, wato akwai ƙarin bayani ƙwarai da gaske. Allah ya sanya mu aljanna. Wani lokacin ana bayani irin wannan sai ka ce to ko ma za a yi tashin duniyar ne yanzu, a samu a shiga aljanna yanzu. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Sai hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah shi kare yadda da shi. Yana ɗaya daga cikin farko-farkon waɗanda suka karɓi addinin Allah, na bakwai ko na shida ko na takwas a cikin waɗanda suka karɓi addinin Allah, bi ma'ana na farko-farko, kuma makarancin Alkur'ani, don Allah ta'ala ya ba shi kaifi na haddan Alkur'ani. Kun san hadda baiwa ce, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi cikin sauƙi zai ga ya haddace. Wani shi kuma Allah ta'ala ya ba shi baiwan haddace waƙa ne, cikin sauƙi sai ya haddace. Wani shi kuma Allah ya ba shi baiwan haddace tsegumi ne, to in ya je lahira zai bayani, duk labarin da aka faɗa zai kiyaye. Amma an daɗe ana ta tukawa da shi kulhuwa ko kuliya, ya gagara haddacewa. To kaga wanda akwai aiki, shi haddansa ba na alheri ba ne. Allah ya zawake. Abdullahi da Mas'ud, Allah shi kare yadda da shi, qala ya ce jaa Hebron ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hebron aw Habron, wal afsa Habron. Wato wani malami daga cikin malaman Yahudawa ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faqala, sai ya ce ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, ko kuma aw qala ya Abul Qasim, ko ya ce ya baban Qasim. Me yasa ba sa ce ya Nabi Allah, ya Rasulullah? Eh, saboda ba su yarda da shi ba, ba su yarda annabin Allah ba ne, ba su yarda manzon Allah ba ne. To haka ma kafirai Na ainihin Qurayshawa suke kiransa ya Muhammad ko ya Abul Qasim. Sai su ce ba za mu kira ki da kirkirarren suna ba, za mu kira ki da sunan da babansa ya yanka masa rago, shine ya Muhammad. To masu lan dama dama masu girmama shi ne su ce ya Abul Qasim, saboda alkunya. Don wanda ya kira ka da alkunyanka, wato ya girmama ka ne, ya baban wane, ya baban wance, ya maman wane ko ya maman wance. Wannan suna yana da kyau, yana da daɗi, kuma yana kwantar da hankali. Saboda haka wannan ba Yahuda ya ce ya Muhammad ko kuma ya Abul Qasim, ya kai baban Alkasim. Shi yasa manzo Allah ya ce ku kira ƴaƴayenku, ku sanya wa ƴaƴayenku sunana, amma kada ku sanya musu alkunyata. Malamai suka ce wannan yana nuna a zamanin manzon Allah ne. Duk wanda za a kira shi Muhammad za a iya sa masa suna Muhammad ko da a zamanin Annabi. Amma Abul Qasim ba zai yi ba sai shi. Don kar a sa wani Abul Qasim a zuwa ce ya Abul Qasim, sai Annabi ya waiwayo a ce ba shi ba ne, kamar yadda ya taba faruwa. Shi yasa manzo Allah ya ce sunana ku sanya wa ƴaƴayenku, amma banda alkunyata. Sai aka ce to bayan rasuwar manzo Allah ana iya sa alkunya. Kana da ɗa wanda ake kiransa Alƙasim, ko da sunanka ba Muhammad ba ne, shikenan ana iya kiranka Abul Qasim. Sai a ce ya Abul Qasim, kai dai ka sani ko ka kumbura bakinka ka amsa baka dai kai wancan din ba, eh ka sani. Saboda haka an ce maka ya Abul Qasim, ka ce na'am, ko da yake na maki murya ko kai ka san cewa matsayinka bai kai na manzon Allah ba, eh kuma ba shi din ba ne. Kai dai kawai kana kwaikwayo ne domin kai ma ka samu kasancewa tare da manzon Allah ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna tare da manzon Allah. Na'am. Yace inna Allah yumsiku samawati yawmal qiyama. Ga wani abin mamaki, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai riƙe sammako ranar tashin alkiyama ala usbu'in, a bisa yatsa ɗaya rak, ko isba'in, yatsa ɗaya rak, wala aradin, ƙasa ko ƙasai, eh wala aradin ala usbu'in, kasai, bi ma'ana kasa ko su ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai riƙe su da yatsa ɗaya rak. Wal jibala, da ainihin duwatsu, akwai ashamikhat, su ne waɗansu irin duwatsu kenan, manya-manyan duwatsu waɗanda yake idan ka ɗaga kanka sai ga kaman tsininsu ma ya haɗu da sararin samaniya saboda tsaban tsayi. To duk waɗannan duwatsu Allah ta'ala zai tara su a yatsa ɗaya. Wa shajara, da ainihin bishiyoyi manyansu da ƙananansu, ala usbu'in, a bisa yatsa ɗaya, usbu'in ko isba'in. Wal ma'a wasara, da ainihin ruwa, wasara, da ainihin ƙasa, wa mata hata sara. Aka ce ƙasa, amma wace irin ƙasa kenan? Akaramakallahu, wace irin ƙasa ce? Wa mata hata sara, aka ce ƙasa mai danshi danshi, shi yasa aka haɗa ruwa da wannan ƙasa ɗin. Idan ka ji an ce maka asara, wato ƙasan da yake akwai danshi danshi ko da taɓo ko da ruwa a cikinta. Ƙasan da babu komai sai ya ce al'ardu, kaman wannan ƙasa ta sama kenan. Kun ga ya bushe take, tana kwankwataran ne ko ƙanƙaran haka ta bushe. To ita za a iya kiranta al'ardu. Amma asara wato wanda yake akwai ɗan danshi danshi a ciki. Na Allah ta'ala zai tattara waɗannan wasa'iril khalqi da sauran halittu ala usbu'in, a bisa yatsa ɗaya. Summa yahuzzuhunna, sa'an Allah ta'ala ya jijjiga su, ya jijjiga su, ya girgiza su, ba mai faɗuwa. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce ana maliku, ni ne sarkin sarakuna. Ana maliku, ni ne sarkin sarakuna. Fadahika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Wa yake ba da wannan labari? Ba Yahude. Wa yake ba da wannan labari? Habarun. Ba Yahude. Shi ya je gaban annabi yake faɗin wannan magana. Yana faɗin wannan da ya je nan sai manzon Allah sai ya fashe da dariya. Wanda ya gwada manzon Allah yana dariya, manzon Allah yana murmushi. Amma wanne fi murmushi? Amma kullum ka ɗaure fiska sai ka ce na saniya. Wannan musulunci baya son haka. Kada ka kuskura ka raina alheri, ka riƙe alheri kowane iri ne. Maza Allah ya ce mafi karanci ko da ka haɗu da ɗan uwanka da sakekkiyar fiska. Amma gum ko ka dugunzume, wannan ba a son wannan. Ka sake fiska ɗin ko da ko kana jin haushinsa, barka dai, barka dai. Shike nan sai ka wuce abinka, ai ya fi maka sauƙi a zauna lafiya a duniya. Na ciki na ciki. Saboda haka manzon Allah yana dariya, manzon Allah yana murmushi. Aka ce sai manzon Allah sai fashe da dariya. Fadahika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya fashe da dariya ta'ajjuban mimma qala al-habru, saboda jin mamaki dangane da abin da wannan malamin Yahudawa ya ambata. Manzon Allah ya ji mamaki, ashe suna da wannan ilimi, amma idan suka je barna sai ka gansu ja'irai ne a wajen barna. Eh, duk mutumin da yake da ilimi, musamman ilimin addini mai zurfi wanda yake ya fahimta, idan ka gan shi yana barna dole abin zai baka mamaki. To maza Allah kuma yayi wannan dariya ne don ya gwada cewa abin da ya faɗa din na haka ne. Shi yasa Abdullahi bin Mas'udin ya ce wa tasdiqan lahu, domin ya gasgata shi. Amma kun san wani abin takaici, waɗansu malamai da suka yi sharhi sai suka ce a'a, maza Allah ba don ya gasgata shi ba ne yayi dariya, domin saboda ya wulaƙanta shi ne yayi dariya. Sai malamai suka ce duk waɗanda suka yi sharhin wannan hadisi sun manta Abdullahi dan Mas'ud sai da ya ce wa tasdiqan lahu, duk da kasancewa lafazi ne na Abdullahi dan Mas'ud. To amma tsakani da Allah, wanda ya rayu da manzon Allah, ya zauna tare da manzon Allah, ya faɗi magana sai ya yi sharhin hadisi, da wanda ya zo bayan annabi da shekara 500 sai ya yi sharhin hadisi, da wanda ya zo bayan annabi da shekara 1000 sai ya yi sharhin hadisi, da wanda ya zo bayan annabi shekara 1500 sai ya yi sharhin hadisi, na waye za a fara ɗaukawa? Daga nan kuma sai nawa? Sai mai 500, sai mai 1000, sai mai 1500. Yanzu fi sabilillahi wanda ya rayu da manzo Allah, gashi ga manzo Allah ya gan shi keke da keke, ya yi bayanin hadisi, ka ce ba haka ba ne sai kai da ka zo bayan annabi da shekara 1000. To matsalan masu tawili kenan, matsalan da masu tawili suka fada ciki kenan. Ba za ka yi tawili ba sai idan sahabbai sun yi tawili. Shi yasa in ka zo ka yi tawili aka tambaye ka sai ka ce a'a, ku sauwake mini, ba ni na fara yi ba. Wa ya fara yi? Abdullahi dan Umar. Ko wa ya fara yi? Abdullahi dan Mas'ud. Ko wa ya fara yi? Abdullahi dan Abbas. Ko wa ya fara yi? Abu Huraira. Ko wa ya fara yi? Ka ce kwata-kwata ma Abubakar ibn Abi Quhafa. Kana da hujja ko baka da hujja? Kana da hujja. Shi yasa yadda hadisin nan ya zo, to haka za a fassara wa mutane kuma haka yake. Ƙarin bayani idan mutum ya je lahira ya gani. Illa iyaka. Manzo Allah da yayi dariya domin ya gaskata wannan bawan Allah abin da ya faɗa. Sun makara sai annabi ya karanta wannan aya, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Lalle mutane ba su girmama Allah hakikanin girmama shi ba. Wal ardu jami'an, ƙasa da kuke gani gaba ɗaya, waɗannan ƙasai qabdatuhu yawmal qiyama, damƙar Allah ne ranar tashin alkiyama. Wa samawat, sama kuma da kuke gani, matawiyatun bi yamini, lallai an nannaɗe su, wato za a nannaɗe da daman Allah subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Lallai Allah ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka ga barin abin da mushrikai suke jingina shi da shi. To kun ga wannan aya an fassara mana da wannan hadisi. Gashi dai wani ne ya faɗa, amma manzo Allah sai ya tabbatar. Shi yasa duk abin da manzon Allah aka faɗa a gabansa ya tabbatar, To shi ma ya zama ingantaccen hadisi. Don da akwai kuskure ko shirme ko ba daidai ba ne, to maza Allah zai inkari. Ilimin Ahlul kitabi ba duka ne wanda ya kasance lalatacce ba. Ilimin ya kasu kashi uku. Kashi na farko shine abin da Qur'ani ya tabbatar ko hadisan manzon Allah suka tabbatar. Saboda haka idan waɗanda aka bai wa littafi, Yahudawa ko Nasara, suka ainihin faɗi magana wanda ta dace da ayan Qur'ani ko ingantaccen hadisin Annabi, to wannan ka karɓa hannu biyu tunda ya tabbata a wajenka, ya tabbata cikin Qur'ani da hadisi. Sannan kuma akwai abin da yake Alkur'ani ya karyata ko hadisi ya karyata kai tsaye, to wannan duk abin da ba Yahuda ya faɗa kaga cikin sauƙi sai ya karyata shi. Da me za a karyata shi? Da ayan Qur'ani ko da hadisi, saboda ya saba kai tsaye. To sai na tsakiya, shine wanda Qur'ani bai yi magana ba, hadisi bai yi magana ba. Maza Allah ya ce idan sun faɗi wannan magana kada ku karyata su, kada ku gasgata su, sai ka tsaya baina baina. Saboda haka duk abin da ya faɗa Alkur'ani bai yi magana ba, bai ce komai ba, hadisan Annabi ba su ce komai ba, to kai ma ja bakin kai shiru, ka ce mu dai mun yi imani da abin da aka sauka zuwa gare mu da abin da aka sauka zuwa gare ku. Abin da yake tabbas mun yi imani da shi, abin da kuka canza kuma ya rage naku. Ina fata an gani. Shi yasa al-isra'iliyat sun kasu kashi uku kamar yadda na yi bayani. To wani hadisi yana tabbatar mana da cewa lalle abubuwan da muke ganin su masu girma, to ranar tashin alkiyama za su kasance makaskanta. To komai girman ka, komai matsayinka, ka ji tsoron Allah, ka yi biyayya ga dokokin Allah, domin kada ka je lahira ana wulaƙanta ka, ana kaskanta ka. Don wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mu. Wannan aya tana cikin suratul Zumar ko? Sa'annan kuma hadisin nan Imam al-Bukhari da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da su ruwaito hadisin. Sai hadisi na gaba, an Abdullahi bin Umar radiyallahu an, daga Abdullahi dan Umar, Allah ki kara yadda da shi. Yau ma duk hadisan manyan sahabbai muke karantawa, don babu wani wanda yake ɗan lilo ko kuma ɗan kame-kame ko wanda yake lankaye ana neman a tattara masa ƙasa sai an taro nan, an taro nan, an taro nan. Ina kun san mutumin da Allah ya haɗar da shi shine haɗaɗɗe ko? Mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kammala shi shine kammalalle. Shi yasa duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi abu baya kale. Saboda haka hadisan manyan sahabbai muke karantawa a yau, sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Hadisin Abdullahi dan Umar, ɗaya daga cikin al'abadila, radiyallahu anhuma, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maza Allah ya ce, ƙarin bayani a bisa hadisin baya, yatwi Allahu azza wa jalla as-samawati yawm al-qiyamah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai nade as-samawati, waɗannan sammai, wato sammai guda bakwai, zai naɗe su ranar tashin alkiyama. Suma ya kuzo hunna biyadihi al-yumna, sa'annan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe su da hannunsa na dama. Yaya hannun daman Allah take? Wallahu alamu. Summa yaqulu, sa'annan sai Allah ta'ala ya ce ana al-malik, ni ne sarkin sarakuna. Aina al-jabbarun, ina manyan sarakuna. Aina al-mutakabbirun, ina masu girman kai, masu takama da bunƙasa a bayan ƙasa. Akwai sarkin da zai yi magana? Akwai wani honorable ɗin da zai yi magana? Akwai wani his excellency da zai yi magana? Akwai sa wanda zai yi magana? Sa, wato sa kenan ko? Ya zama sa ba magana. Kamar yadda sa ba ta magana a duniya, haka sa ba zai iya magana ba ran tashin kiyama sai da hujja. Illa bi sultan, illa bi dalilin wa hujja. Sai idan yana da dalili ko hujja. Saboda haka ba basaraken da zai yi magana, ba yalla bai ɗin da zai yi magana, babu ranka shi daɗe ɗin da zai yi magana. Duk waɗancan barazanan a duniya ne.
Amma ban da lahira. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya damƙe ainihin sama da hannun damansa ya ce ainal malik ko ainal jabbarun, ainal mutakabbirun, anal malik, bi ma'ana ana malikul muluki, ni ne sarkin sarakuna, babu sarkin da zai amsa. Ya zaran ka shi daɗe, idan kana shugaban majalisar sarakuna to a nan duniya ne, in ka je lahira za ka yi bayani. Eh, ba za a ce ga shugaban sarakuna ba, ga sarkin sarakuna ba. To wallahi ka ji tsoron Allah, ka bi Allah, ka kiyaye dokokin Allah. In ba haka ba ran tashin kiyama narkewa za ka yi, ai ta neman ka, ba za a same ka ba. Amma a duniya wajen taro idan baka zo ba to taro bai haɗu ba, kuma in baka zo ba sai an jira ka. To lahira kan sai an sa mala'iku sun lalumo ka. In ka yi aikin ƙwarai to za ka tsira da wannan shugaban sarakunan ka, sai ka je lahira ka shiga aljanna salun alun. Eh, in babu dogon tambaya. Ko za akwai wanda in aka je aka ɗebo su, aka ɗebo fayilolinsu suna ɗar ɗar ɗar, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan wuce da shi, babu bincike. Wannan shine hisaban yasira. Wa amma man nuqisha hisabu uzziba. Amma duk wanda aka ce za a yi masa bincike ko liman ne, to zai sha wuya. Allah ya kuɓutar da mu. Sai Allah ya kuɓutar da mu, mu wanda ku. Kaga mutane da wayo ba su ce amin ba tunda an cire su. To Allah ya kuɓutar da mu gaba ɗaya. Tunda kowa ya san kansa, kowa ya san bai da gaskiya. Allah ya kuɓutar da mu gaba ɗaya. Ainal jabbarun, ainal mutakabbirun, thumma yatwi al-ardin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ainihin tattara kasai bi shimalihi da hagunansa. Thumma yaqulu, ya ce anil malik, wato ni ne sarkin sarakuna. Ainal jabbarun, ina ainihin jabbirai, ina manya-manyan sarakuna. Ainal mutakabbirun, ina manya-manyan masu girman kai. Babu, wallahi babu wanda ya isa ya amsa. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan taliki, bi ma'ana ba tare da yayi wasalinsa ba. Imam Muslim shi yayi wasalinsa. Imam Abu Dauda shi ma ya ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi ne mai tsoratarwa, ɗaya daga cikin abubuwan da za su faru ranar tashin alkiyama. Duk manyan da kake ganin su a duniya, inda ba su bi Allah ba, to ranar tashin alkiyama makaskanta ne. Makaskantan da kake ganin su a duniya, idan sun bi Allah, sun yi imani da Allah, sun kiyaye dokokin Allah, sun bi sunnan manzon Allah, to ranar tashin alkiyama su ne masu daraja, kuma su ne waɗanda ake ɗaukakawa. Allah ka ɗaukaka mu. Sai alhashar, tattara ainihin mutane har ila yau. Da wani irin yanayi za a taro a filin alkiyama? Ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha, Allah ki ƙara yadda da ita, Allah ya ƙara mata daraja da ɗaukaka, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qalat, tace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, lalle na ji manzon Allah yana cewa yusharu nasu yawmal qiyama hufatan uratan gurla. Qultu ya Rasulallah, an-nisa'u war-rijalu jami'an yanzuru ba'dhum ila ba'd? Qala ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Babban magana. Nana Aisha ta ji manzon Allah yana cewa yusharu nasu yawmal qiyama, ana tayar da mutane, ana tara mutane ranar takin alkiyama, hufatan, huntaye. Su wane ne huntaye? Ina Hausawan zamani, menene huntu? Wanda baya da me? To me yasa aka kira su huntaye? Eh, kaji wani da wuri ya ce suna da yawa, yasa aka ce huntaye. Me yasa aka kira guda ɗaya kuma huntu? Saboda shi kadai ne ko? Eh, zai idan an ba da wancan amsa aka ce huntaye saboda suna da yawa, to huntu kuma saboda shi kadai ne. Alhali ni ba abin da nake tambaya kenan ba. Wato dabara aka yi sai aka bani wannan amsa.
Saboda baya da takalmi shi yasa aka kira shi huntu. Idan suna da yawa huntaye. Ko kaga wanda aka haife shi da takalmi? To shi yasa ran takin alkiyama zai tashi babu takalmi. Kowane ne. In ka ga mutum da takalmi a filin alkiyama, to daga baya ne aka bashi, saboda darajansa. Amma yadda mutum ya fito daga cikin uwarsa babu takalmi, to haka ranar takin kiyama zai tashi babu takalmi, ko kai waye ko kuma ko dan waye. Allah ya kare mu. To na gaba, uratan, zirara, babu riga babu wando. To amma ai mai riga an haife shi da riga, ko ba haka ba ne? To ku bar masa rigan mana. Idan an haifi mai riga da riga, to ku ƙyale shi da rigan, zai yi rai. Shi yasa ake son tsofin mata su karɓi haihuwa, saboda wani zai fito da wannan rigan da ledan, shi yasa ake kiransa mai riga. Amma fa ba kowane mai riga ne ya fito da rigan ba. Amma dai abin da makaranta a Hausa shine duk wanda aka ba shi lakabi da mai riga, to an haife shi da riga, kuma ana haihuwansa maza maza ake yi a tsaga rigan, sai dai idan ya fito a yage, don ba haka ba babu yadda zai yi numfashi. Saboda haka ana ƙyale shi yana mintuna mutuwa zai yi. Ana haihuwansa da rigan za a yaga rigan. To ka fito da riga, in ka je lahira babu riga. Uratan, to ne tsirara, babu riga babu wando babu komai. Idan ka ga mutum da tufafi a filin alkiyama, to daga baya ne aka bashi. Wa awwalu man yuqsa Ibrahim. Annabi ya ce farkon wanda za a bashi tufa ya sa ranar tashin alkiyama shine Annabi Ibrahim. To mu Allah ya ba mu hadda babbar riga. Sai gurlen, haka mutane za su fito da loba. Malamai suka ce a nan akwai wanda za a iya haihuwansa da kaciya. Wasu ma suka ce manzo Allah an haife shi da kaciya, kamar yadda Qadi Iyad ya ambata cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma bai inganta ba. Don an haifi mutum da kaciya, wannan ba karama bace, sai dai ya samu sauƙi shine kawai, amma dai ba karama bace. Tuna kun ga idan an bar shi yayi wayo, akan sha yaro da shekara nawa ne? Daga shekara nawa ne? Shekara 7 ko shekara 8. In ba mai juriya ba ne, in aka zo shansa sai ya yi ƙara. To an haife shi da kaciya, to wannan ƙaran ne ya huta. Amma kuma kaga naman da ake ci kuma ya huta shi ma, duk ba zai ci ba. Ko da yake ya halatta ranar da aka haifi yaro ko ranar sunansa a yi masa kaciya, amma da sharaɗin idan ba zai cutar da shi ba. Sai an yi bincike an tabbatar ba zai cutar da shi ba, babu matsala, to ya halatta a yi masa domin ya huta. Amma idan ya girma kai masa kaciya, kun ga akwai kaji, akwai menene, akwai menene, yadda za a dan wato lallaba shi. To don an haifi mutum da kaciya, wannan ba karama ba ce. Kuma batun cewa an haifi manzon Allah da kaciya, malaman tarihi suka ce bai tabbata ba, amma dai kowa maganganu da yawa an ta faɗa. Sai dai in ka bin ainihin silsilan hadisin, to ba za ka samu wanda yake ingantacce ba. To ranar tashin alkiyama, kamar yadda mutane suka zo duniya mafiya yawansu sun zo babu kaciya, to haka za su tashi fatan ƙuratan gurla. A wata ruwaya manzo Allah sai ya kara da cewa akwai ayan da ya ja. Wace aya ce? Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Kamar yadda muka fara halitta haka za mu mayar da ita. Babu wanda ya zo duniya da riga, babu wanda ya zo duniya da takalmi. Waɗanda suka zo duniya da ainihin babu kaciya da loɓa su suka fi yawa. Kai idan ka kasa mutane kashi 100, to da ƙyar ka samu mutum ɗaya wanda ya zo da kaciya. Mafiya yawa sun zo ba tare da kaciya ba ne. To kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin.
Na'am. Qultu ya Rasulallah, sai Nana Aisha ta ce ya manzon Allah, an-nisa'u wa rijalu, mataye da mazaje jami'an gaba ɗayansu suna tare waje guda. Alkiyama maza da mata, babu takalma, tsirara, babu tufafi, sa'an nan babu kaciya. Yanzu ba'dhum ila ba'd, kowa yana ganin dan uwansa, maza da mata. Ai kusa abin kunya ne a ce maza da mata dukansu tsirara, kowa yana ganin junansa. Nana Aisha ta ce kai, kala ya Aisha, ta ce Allah sarki yake Aisha, maganan mutane su tashi a filin alkiyama ba su da takalma, ba su da tufafi, babu kaciya. Ko wanda aka haife shi da kaciyan ma sai ya koma loba. Hakan za su tashi babu canji. Amma batun yanzu ba'dhum ila ba'din, sashe suna ganin sashe, a'a, saboda al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Annabi ya ce ai al'amarin yana da girma, wai wani ya tsaya yana ganin tsiraicin wani, ina kan kowa yana ɗage yana kallon sama. Mutane kowa yana ƙoƙarin yayi numfashi, yaushe zai tsaya ya kalli kasa? Ai babu. Saboda al'amru ashaddu, al'amarin akwai tsanani, akwai takin hankali, min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Ba mai tsayawa yana kallon tsiraicin wani, kowa ta kansa yake wallahi. Allah ya kuɓutar da mu. Wannan hadisi kenan, sai karin bayani. Ana Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يشر الناس على ثلاث طرائق، راغبين راهبين، واثنان على بعير، وثلاثة على بعير، وأربعة على بعير، وعشرة على بعير، وتحشر بقيتهم النار، وتحشر بقيتهم النار، تبيت معهم حيث باتوا، وتقيل معهم حيث قالوا، وتصبح معهم حيث أصبحوا، وتمسي معهم حيث أمسوا. Lallai akwai magana. Shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.